ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا جماعة المسلمين، السلام عليكم ورحمة الله. A yau za mu ci gaba da karatu daga inda muka fara satin da ya gabata. Kamar yadda muka yi bayani a baya, mun fara karatun Tuhfatul Ikhwan bi ajwibatin muhimmatin tata'allaqu bi arkanil Islam na shehin malami Sheikh Abdulaziz bin Abdullah bin Baz. To, kamar yadda muka faɗa, wannan littafi ya yi shi ne akan arkanul Islam. Ya fara da akida, sannan ya zo ya biyo da sallah, zakka, azumi, hajj. To, mun fara da akida ɗin kamar yadda littafin ya zo da shi a farko. Bayan an yi ma malam tambaya, kuma muka ce duka littafin malam ya ba da amsoshi ne akan fatawa da tambayoyi da aka yi ta yin masa. To, an fara yi masa tambaya akan masu zuwa suna bidiyoyi, suna abin da ba daidai ba a makabarta, ga kaburbura, ana zuwa ana roƙon masu kabarin. Sannan da ƙarshe aka nemi, kafin ya yi bayani akan wannan, aka nemi ya yi bayani, ya ja hankalin malamai su zamanto suna faɗakar da al'umma akan irin waɗannan abubuwa, don mutane ba sa bambancewa abin da yake addini ne da abin da yake bidi'a ne, ba addini ba ne. Su mutane wanda ba su yi karatu ba suna ɗaukan duka abin da aka ga ana yi, ana ɗaukan sa a matsayin addini ne. To, malam ya fara wannan bayani ɗin yana wa malamai nasiha, ya kawo dalilai daga ayoyi na Alkur'ani. To, a ƙarshen ayoyin ne a ranar muka tsaya, yau kuma za mu ci gaba da dalilai da malam ya kawo akan yi ma malamai nasiha cewa a dinga faɗakar da mutane akan ziyarar makabarta da abubuwan da shari'a ta yi umarni da su da abin da shari'a ta hana. To, sai ya soma kawo mana dalilai akan sunna, ya kawo hadisai da suke kwaɗaitar da malamai akan karantarwa. Hadisi na farko ya ce, wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam, man dalla ala khairin falahu mithla ajri fa'ili. Annabi sira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, duk wanda ya karantar da wani alheri, ya nuna wa mutane addini, yadda ake yin addini, ya bambanta masu daga addini na ƙwarai da kuma da gargajiya, to falahu mithla ajri fa'ilihi, to yana da ladan kwatankwacin wa'anda yawan mutanen da suka yi aiki da wannan karantarwar nasa, suka ji wannan karantarwar nasa, suka ji wa'azin nasa, suka yi aiki da shi. To, bayan an ba shi lada na karantarwa, za a ba shi lada kuma na aiki da wa'annan mutane suka yi amfani da shi. Wannan hadisi Imamu Muslim ne ya ruwaito a cikin littafinsa Sahih. Wa qala aidan, wa qala alaihi salatu wassalam, man da'a ila huda kana lahu min al-ajri mithla ujuri man tabi'ahu. Cewa duk wanda ya kira zuwa ga shari'a, zuwa ga karantarwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kana lahu min al-ajri, ya kasance yana da lada mithla ujuri man tabi'ahu, gwargwadon ladaddakin waɗanda suka bi shi, suka saurare shi, suka yi aiki da karantarwansa. La yankusu dhalika min ujurihim shay'a. Su kuma waɗanda suka yi aiki da wannan karantarwar nashi, Allah ba zai nakasa musu ladansu ko da ƙwaya ɗaya don ya bashi shi malami mai wa'azin ba. Za a ba su ladansu cikakke, sannan kuma Allah zai bashi shi malamin ladan karantarwa da ya yi. Wa man da'a ila dalalatin kana alaihi min al-ithmi mithla athami man tabi'ahu. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda ya kiraye zuwa ga bata, ya kira mutane zuwa ga bata, To kana alaihi min al-ismi, to lalle ya kasance yana da zunubi, yana da laifi, misla athami man tabi'ahu, kaman irin zunuban waɗanda suka bi shi. Yawan waɗanda ya karantar da su akan bata, suka bi shi akan wannan batan, suka yi ta ci gaba da barna a bayan kasa, to zunubin da suka samu duk shi ma za a ninka masa a bashi. La yankusu dhalika min athamihim shay'an, ba za a rage masu komai ba daga, ba za a rage ma masu wayannan sabon komai ba daga abin da suka aikata, shi kuma za a ɗiba la zunubi kwatankwacin yawan mutanen da ya batar da su. Allah ya sare mu. Rawahu Muslim, Muslim ne ya ruwaito wannan hadisi, ya kawo mana wannan hadisi ne. Wa fi sahihain, an samu daga Sahihul Bukhari da Muslim, an Muawiya radiyallahu an annabi sallallahu alaihi wa sallam qal. An samu wannan hadisi daga Muawiya, Allah ya yarda da shi, babban sahabi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Ya ce ya samo wannan bayani ne daga wajen manzon Allah, sira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Annabi ya ce, man yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fid din. Wanda duyin Allah yake son sa da alhairi, sai ya fahimtar da shi addini, sai ya fahimtar da shi karatu na addini, kuma ya ci gaba da karantarwa. To wannan Allah yana son sa kenan da me? Da alhairi. Kenan wannan yana kwadaitar da mu cewa mu nemi ilimi don mu yi aiki da shi. Wannan shine aiki da shi ɗin, kuma shine aka halicce mu domin sa. To wayannan su ne hadisai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kawo, ayi da shi Malam Sheikh Abdulaziz bin Baz ya kawo a cikin wayannan bayanai, yana kwadaitar da malamai su karantar, kuma yana kwadaitar da ɗalibai su yi karatu domin su ma su karantar, domin yin karatu ɗin sai wanda Allah ya nufe shi da alhairi zai so yin karatu ɗin. Wanda Allah bai nufe shi da alhairi ba, hankalinsa baya wurin, hankalinsa yana wani wuri can daban. Allah ya sauwake. Wal ayatu wal ahadithu, ayoyi da hadisai, fi da'awati ila nashril ilmi, wajen kira zuwa ga yada ilimi, wa targhibin nasi fi dhalik, da kuma kudaitar da mutane akan haka nan, wa tahdhiri min al-iradi, da kuma gargadar da mutane su daina kaurace ma karatun da kuma yin aiki da shi, wa kitimanil ilmi, da kuma hadisai da nassosi da suke bayani akan malamai masu ɓoye ilimi, masu ɓoye gaskiya. To hadisai da ayoyi masu bagana akan wannan kathira, masu yawa ne. Wannan kenan. Wannan malam ya takaita akan kwaɗaitar da malamai su yi karatu, su yi karatu kuma su karantar, su faɗakar da al'umma akan jahilcin da ake da shi na addini, ya zamanto ba a bambancewa tsakanin addini da kuma gargajiya. Amma ma ya kawo inda al-qubur min anwa'i shirk wal bid'a fi buldanin kathiratin fa huwa amrun ma'lum. Mala ya ce, amma abin da yake aukuwa inda al-qubur, wajen makabarta ko wajen makabartu, min anwa'i shirki, na nau'o'i daban-daban da ake yin na shirka a nan kabari in aka je wajen makabarta, idan aka je, wal bidai, da bidiyoyi da ake yi a nan makabarta in aka je, kathiratun, to suna da yawa. Fa huwa amrun ma'lumun, wannan lamari ne sananne, kowa ya san wannan. Wa jadirul bil inayati, kuma ya dace malamai su lura da wannan. Wal bayani, kuma su yi mutane bayani yadda abubuwan suke, ga yadda shari'a ta ce ayi, ga kuma abin da shari'a ta hana. Wat tahdhir minhu, kuma a gargadar da mutane kada su yi kaza, kada su yi kaza. Famin zalika, yana daga bidiyoyin da ake yi a makabarta, yana daga cikin bidiyoyi da ake yi a makabarta, Du'a wa ashabil kuburi, in aka je sai a dinga kiran, ana roƙon masu wanda suke kwance cikin kaburburan, ce wannan malam wani ne ko wannan waliyi wani ne, ya waliyi wani, a bani kaza, a bani kaza, a biya mun buƙata kaza, ina da damuwa. Wannan yana daga cikin shirka da ake yi a makabarta. A je a bar Allah ana roƙon wanda yake kwance a cikin kabari, yana da bukatan addu'anka a lokacin, ka je kai kuma kana kiransa wai ya taimake ka. Wal istighathati bihim, da kuma neman gudunmowa wajen masu kwanciya cikin kabari din. Ana roƙon su cewa ayi man gudunmowa, na shiga damuwa, na shiga matsala, na shiga jarrabawa, na shiga kaza, ayi man gudunmowa, malam wane, shehi wane, waliyi wane, ayi man gudunmowa. Wannan yana daga cikin bidiyoyi da ake yi da shirka da ake yi a makabarta. Wa talabu shifa'il marda, da kuma nema marda, mara lafiya, waraka a wajen masu kwance cikin kaburbura. Shi ma bidiyoyi ne. Mutum ya je bai da lafiya, ko wani ko matarsa ko ɗansa ko wani nasa ba lafiya, ya je kuma yana kiran wani yana kwance, wai malami ne ko shehi ne ko wani waliyi ne, wai ya ceci wani, ya warkar da wani da yake kwance cikin kabari, ko kuma ya cece shi ma a lahira. Wan nasari alal ada'i, kuma yana daga cikin bidiyoyin da ake yi a nan makabarta din, aka je sai a dinga roƙon wayannan da ake ganin su manya-manyan malamai ne suke kwance a wannan makabarta, a roke su cewa a taimake mu akan abokanan gabanmu. Sai ga an je an kira wani wai waliyi ko malami ko wani wanda ya kama da shi, a ce wai yayi taimako akan wayannan makiyana don Allah ya rusa su ko don Allah ya maganin su. Wa nahwi dalika, da makamancin irin wayannan abubuwa da yawa in an je makabarta abin da ake yi kenan. Wa hadha kulluhu min ash-shirk al-akbar. Malam Sheikh Ibn Baz ya ce wannan duka shirka ne babba, ba ƙaramin shirka ba. Alladhi kana alaihi ahlul jahiliya, wanda mutane da suka rayu a zamanin da ba addini, jahilci, shi suke yi. Qala Allah subhana, alhali ko Allah madaukakin sarki ya ce, ya ayyuhan nas, ya ku mutane duk gaba da an kira da mai hankali da wanda bai da hankali, da wanda yayi karatu da jahili, duka a nan Allah ya hada su, ya kira su da suna iri ɗaya, ya ce ya ayyuhan nas ibudu rabbakum, ku bauta ma Ubangijinku, alladhi khalaqakum, shine wanda shine ya halicce ku. Wanda ya halicce ku shi ya kamata ku bauta masa, domin roƙon wani a kabari, roƙonsa ɗin nan ibada ne, ibada kuma ba wanda ake man sai Allah. Saboda haka wannan ibadan irin wannan da zaka je kana kiran wani wanda bai da ikon yayi maka, to ku bar shi, ku bauta ma Ubangijinku allazi khalaqakum, wanda ya halicce ku, wallazina min qablikum, kuma shi ya halicce waɗanda suka yi kafin ku, al'ummomin da suka gabata, shi Ubangijinku ɗin nan shi ya halicce su ma. La'allakum tattakun, yana yiwuwa in kun yi haka nan, ko kuma don ya zamanto cewa ku samu takawa, ku samu tsoron Allah, ku sare kanku daga shiga azabar Allah ranar gobe kiyama. Ku sare kanku daga shiga azaba ranar gobe kiyama. Sannan kuma Ubangiji ya sake tunatar da mu ya ce wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Yace ban yi halittar mutane da aljannu ba illa liya'budun, illa don su bauta mun kawai. To ya za ku je kuna kiran wani kuma, kiran wani kuma bauta ne? Ya za a yi haka nan to? Kuma na halicce ku ne don ku yi min bauta ni kaɗai, kun je kuma kuna bauta mun, kuna bauta ma wasu manyan shehunai a cikin makabartansu. Ubangiji ya sake cewa a wata ayan, wa kada rabbuka alla ta'budu illa iyya. Ubangijinku ya yi hukunci kada ku bauta ma kowa sai shi kaɗai. To kiran wani bauta ne, musamman ka kira shi yayi maka abin da ba zai bai da iko. Amma in zaka ɗauki kaya ne ya ce zo ka taya ni ka sa mun akai, ka kira mutum yayi maka wannan, wannan ya halatta. Baka da kuɗi ne na mota, ya ce da Allah a taimake ni da kuɗin mota zuwa gida, wannan taimako ne da mutum zai iya yi, wannan ba shirka ba ne.
Amma ka je yana kwance a kabari ka ce yana ya taimake ka akan abokanan gabanka, ko ya baka lafiya, ko ya yaye ma ɗanka ko matarka ko wani naka, wannan duka shirka ne. Sannan Ubangiji ya saki cewa wal amru waqada ɗin nan da Ubangiji ya ce Ubangijinka yayi hukunci, ma'anansa ai amara, ai Allah yayi umurni gare ku ya al'umma musulmai. Wa ausa, yayi maku wasiya, shine qada ɗin nan, yayi maku wasiya lalle fa kar ku bauta ma kowa sai shi idan kuna son kanku da arziki. Wa qala subhana, sannan Ubangiji madaukakin sarki yake cewa wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu ad-din hunafa. Wa ma umiru, mutane dai ba a umurce su ba, illa liya'budullaha, illa don su bauta ma Allah kawai. Allah ya umurce su kar su bauta ma kowa sai shi, mukhlisina lahu ad-din, suna sarkake addini gare shi, shi kadai, niyan su Allah kawai. Ba za su je suna kiran wani a kabari, don kira bauta ne. Hunafa, suna sarki addini zuwa gare shi, kuma sun karkata zuwa ga imani ga Allah shi kadai da barin duk abin da ba Allah ba. Wal ayatu fi hadha al ma'na kathira. Mala ya ce ayoyi da suke bayani akan irin wannan suna da yawa, akan cewa Allah kadai ake kira, Allah kadai ake bautawa, ayoyin suna da yawa. To muna ganin lokaci ya riga yayi, za mu dakata a nan. Muna fata su masu social media da suke ƙoƙarin ɗaukan irin waɗannan karatuttuka suna yaɗa shi, mutane suna karuwa. Muna fata Allah ya haɗa mu da su da aladan gaba ɗaya. Kuma muna fata ya zamanto ya amfani karatun, ya zamanto ya amfani al'umma gaba ɗaya. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilayk.